Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddare mu da ganin yau ranar 22 ga watan Ramadana za a kammala rufe karatun Alkur'ani, tafsirin Alkur'ani mai girma wanda ake gabatarwa a wannan masallacin. Wannan ba iyawan mu ta ba, ba ni'imar mu ta ba, ni'imar Ubangiji ce. Idan muka yi la'akari da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddare mu da ranar 1 ga wata an ka fara wannan tafsiri, in dai ba irin ranar Juma'a da ba a gabatar da tafsiri ba, to babu wata rana wadda an ka tsallake wadda ba a samu gabatar da wannan tafsirin ba. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan wannan ni'imar da ya yi muna. Dole kamin mu kulle wannan tafsiri, akwai mutane da yawa waɗanda idan muka tsallake muka wuce su ba mu yi musu godiya ba, to tamkan mun yi butulci ne, wanda yana da kyau mu karanto su mu yi musu godiya kamin malam ya kammala ya shi ko yi musu addu'a tashi gaba ɗaya. Da farko dole mu miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya albarkace mu, yabba kuma malam cikakken lahiya da shi da alarammansa. Ina ganin wannan azumin na ɗaya daga cikin azumman da malam ya gabatar da tafsiri cikin ƙoshin lafiya, kuma wannan ba ni'imar kowa ta ba in ba ni'imar Ubangiji ba. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da mafificin alkhairinsa, kuma Allah ya ƙara buɗe ƙirjinsa, ya ƙara koyar da mu wa bisa ga abin da zai tsiratar da mu gobe ƙiyama. Bayan haka nan za mu miƙa kyakkyawar godiyarmu ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a reshen jihar Kaduna ko kuma reshen Kaduna, wanda suka ba da gudunmuwa gami da kuma turo muna malam ya zamanto shi zai rinka gabatar muna da tafsiri a irin wannan masallacin. Muna godiya tun da bisa ga shugaba har zuwa ga kowa da kowa, kasancewa an izo muna malam ya ci gaba da gabatar muna da wannan tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah ya saka musu da mafificin alkhairinsa. Ba za mu tafi ba kuma dole sai mun yi godiya zuwa ga ƙangargam shugaba, wato Imam Alhafiz Alaramma, kuma limamin masallacin Juma'a, kuma sakatare na ƙungiyar da'awa, na kwamitin da'awa, wato kuma shugaban alarammomi na jihar Sokoto, wato Imam Alaramma Awwal Adam Ƙaurar Sani. Malam, wallahi iya abin da ka yi muna ba mu san da abin da za mu iya gode ma ba. Muna roƙon Allah yadda ka yi muna wannan tafsiri, an ka unhwana da wannan tafsiri, Allah ya sa shi a cikin mizanin ayyukanka na alkhairi, kuma Allah ka sa don shi aka yi kuma ya karɓa Allah. Muna ƙara godiya ga jajircewa da ka yi da yawan lokaci sai malam ya riga mu ma isuwa wanga wurin. Muna roƙon Allah ya saka ma da mafificin alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Mahaifayyanka da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya sa wannan aikin ya cin musu. Lalle ba su yi haihuwar banza ba, sun yi haihuwa mai albarka. Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka, kuma Allah ya kyautata makwancinsu. Allah ya saka da alkhairi. Za mu tafi kuma zuwa ga miƙa godiya ga alarammomi malam da suka halarci wannan wurin, tun daga Alaramma Bashar Hamza Gigane, wanda shi ya ja ma malam wannan karatun, shi ma tun da Allah ya albarkaci fara tafsir ɗin ga da ku majina yana yi, to bana dai Allah ya ɗauke ku majina bata taho ba, cikin iya Ubangiji, cikin kuzari da ƙwarin gwiwa. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka mu alaramma da mafificin alkhairi. Allah ya wa rayuwar iyayenka albarka, kuma Allah ya kyautata zamantakewa ku tsakaninka da kai da suwa, ya baka ikon gamawa da suwa lafiya. Muna roƙon Allah ya sa ma rayuwarka albarka. Muna ganin wata rana sai mallam ya tangaɗa da shi na ayana ayana a buga a tahinan, kuma sai haga mallam cikin iya Ubangiji ya jawo kuma an tahi, an taka, an tashi. Alaramma, Allah ya saka ma da mafificin alkhairi. Allah ya wa rayuwarka albarka.
Allah ya wa rayuwar iyayenka albarka da ta mu baki ɗaya. Zan kuma tahi zuwa ga alaramma Sheikh Malam Ukasha Usman, ko in ce Prof kamar yadda mallam ka cewa. Sheikh Malam Ukasha, Allah ya saka ma da mafificin alkhairi. Shi ma cikin iya Ubangiji kusan kullum yana wanga wurin, kuma an samu an gabatar da karatu, ya karanta mana tambayoyi da tambayoyin da adda daɗin karantawa da waɗanda ba su da daɗin karantawa, da waɗanda sai an noce kai, da waɗanda sai an ɗan dara, duk dai mallam ya yi hankuri ya karanta mana suwa. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da mafificin alkhairinsa. Malam Ukasha, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Mahaifiyarka da ta riga mu gidan gaskiya ana gab da a fara wannan tafsiri, muna roƙon Allah ya ji kanta ya gafarta mata, kuma Allah ya kyautata makwancinta, Allah ya gafarta mata ya yahi mata zunubanta baki ɗaya. Mu kuma Allah shi wa rayuwar mu albarka, abinda suka bari kuma Allah ya riƙa. Zan kuma tahi zuwa ga a Sheikh Malam Alaramma Mubarak Abubakar, ciyaman kuma na kwamitin alarammomi. In yau ya ga dama yana cewa mallam da yau na ɗebe Mallam Bashar, ba shi zai rinka jama karatu ba, a ɗauko wani asa. To shi ma ya yi postin ɗin Mallam Bashar, ya ce ka zauna kai za ka ci gaba da gabatar da wanga tafsiri. A Sheikh Malam Mubarak, Allah ya saka ma da mafificin alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya sa ma kasuwanci albarka, kuma Allah shi gafarta ma iyaye, Allah ya sa ma rayuwarsu albarka, ya baka ikon kammalawa da su lafiya, Allah shi yahe musu kurakuransu. Ba zan ƙara ba gaba ba, kuma sai na ƙara jawo a Sheikh Malam Nasir Abubakar Kamshi, wanda shi ma tun da an fara wannan tafsir yana wannan wurin. Ina ganin wata rana sai alaramma ya ta kagewa shi ka tangaɗo shi ya gyara shi, shi yasa koyaushe yana hannun dama alaramma. Mallam Nasir Kamshi, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka bisa ga jajircewa ka da ƙoƙarin ka ganin an gabatar da wannan tafsiri. Allah ya saka ma da alkhairi. Da yawan lokaci wata rana sai ya riga mu ma tahowa wurin nan tare da 'yan agaji zai tahowa a kammala wannan karatun. Alaramma Alhafiz Malam Kamshi, Allah ya saka ma da mafificin alkhairinsa. A ba zan ta ba kuma sai na kai zuwa ga Malam Isa Ahmad, wanda shi ma yana wannan wurin a wurin gabatar da wannan karatun, wanda shi ma ɗaya na daga cikin alarammominmu wanda sun ka tsaya wannan wurin domin ganin an gabatar da wannan tafsiri. Alaramma Isa, Allah ya saka ma da mafificin alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwar iyayenka albarka, kuma Allah ya sa kada ku ji kunyar duniya da lahira. Allah ya saka da mafificin alkhairinsa. Bayan haka zan gurgusa zuwa gaba, ni ma karan kaina ina maka yana addu'a Allah ya saka min da alkhairi, kuma Allah ya wa rayuwa albarka. Zan gurgusa gaba zuwa ga mai kula mana da yaɗa wannan karatun. Kusan ina ganin da an yi karatu nan da awa guda ko awa 2 za a ga an yaɗa wannan karatun, kuma karatun sai ga yana trending, yana hita har inda ba ma yi tunanin ya hita ba. To muna roƙon Allah ya saka ma Malam Aliyu da mafificin alkhairinsa. Allah ya buɗa ma wannan kasuwancin da haka, Allah ya sanya ma albarka a cikinsa. Malam Aliyu tun radda an fara tafsirin ɗin gabi absent ba, duk da uzurukan da akwai. Yanzu nan da ya ƙare ƙarfe 12 kuma wani wurin ɗauka karatu, a ƙare kuma a sake a tai wurin wani ɗauka karatu, kuma duk da haka kuma ga mu ana tuwa ana gabatar da wannan karatu. Kuma wallahi abin da aka bashi ba dai wai don a ce wai lalura ba, sai dai a yi unhwani da shi ya don a sa mai a sa data don a yaɗa wannan karatu. Allah ya sa ma rayuwarka albarka, Mallam Aliyu. Allah ya saka ma da mafificin alkhairi. Malam, kai ko ciniki ban ga kuna ya mai ba. Mallam Aliyu yana da shago ne, yana nan bakin randa about ɗin nan na anguwar Rogo. Muna ganin shago ne na nan wannan gehen, wanda duk abin da aka kaka buƙata in dai na karatun malaman sunna na in ka tafi yana da shiya. Yana da memory. Shekaran jiya na tayi ni kaina na su wani memory, wallahi na ji daɗi ne ƙwarin da gaske mallam. Wannan memorin ina ganin karatun Sheikh Jafar na a ciki, Akwai complete tafsir ɗi ne ciki, akwai sifatu salat ɗitai, sannan akwai umdatul ahkam, akwai bulugul maram, akwai kitabut tauhid na ɗaya da na biyu. Sai kai karatu dai akwai ciki wanda ni kaina ban yi tunanin a tarar da irin wannan karatun ba. Saboda haka duk wanda Allah ya ba dama ko ta sawo ta rarraba ma mutane ko kuma ta tsautawo ita karan kanta ta rinka saurarawa. Yanzu karatun mallam gaba ɗaya yana da shi complete, in shi kika buƙata duk tun shekarun da an ka fara har yanzu akwai wannan karatun. Saboda haka in kina buƙata kina iya ki zo na anguwar Rogo, daidai bakin randa ba waɗanda na anguwar Rogo, daidai masallacin nan, to yana nan, nan kamfani ne yake. Allah ya sa mu wannan kamfanin naka albarka. Kuma yadda kun ka yi ƙoƙari wurin taimakawa wurin yaɗa da'awa da yaɗa addinin Allah, Allah ya yaɗa ku kuma ya zama an san da kuwa haka nan. Allah ya saka da mafificin alkhairi. Ba zan ta yi ba shi ma sai na tafi zuwa ga miƙa kyakkyawar godiyarmu zuwa ga 'yan agaji. 'Yan agajin ga ina ganin sun ba da gudunmuwar da ko mu ba mu bashe ta ba. Za su hito a taho a haɗa wannan lasfikun, a haɗa kayan sauti, a yi komi, su zauna kuma su jira mu in wata matsala na tuka min ma mu kai wannan wurin, har sun riga sun kai. Muna roƙon Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Allah shi wa rayuwarku albarka. Allah kada ya bari ku yi kunyar duniya da lahira. Wa'inda sun kawa laihi, da yake kun san harka don an ka ce za a taho a haɗu, to dole sai wani ya ga an yi mai ba daidai ba. Wa'inda sun kawa ba daidai ba in general, na are bakin su, don Allah a yahi musu, a yi hankuri. Don Allah a yahi musu, a yi hankuri. Wurin ƙoƙarin ganin an gyara na wannan karatun ya yi kyawu a tare da kowa ya zauna ya saurara ya fahimta, wannan wurin na an ka samu wannan aka sai an samu. Saboda hakan ga mun are bakin su, da Allah kowa ya hankuri ya yahi musu, kuma ya musu fatan Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. A kuma ba zan ta yi ba, dole sai mun ta yi zuwa ga 'yan hizba mata, tun daga Amira. Ina ganin Amira ita sai dai an haƙare wannan tafsir ta samu kasu ta rinka saurarawa, tun da inda ta zauna wancan wurin za a tahi wagga ta kai mata takarda ta rubuta, ta rubuta, ta rubuta, ko sauraren karatun ma ba su bari ta yi. To wannan ma shi ma wannan aiki na na alkhairi. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi, kuma Allah shi wa rayuwarki albarka. Zuriya ki ga da Allah ya bari ta walakanta ko kuma a ji kunyar duniya da lahira. Allah ya sa ma rayuwarki albarka. Yan hizbanki waɗanda ka kama miki aiki, waɗanda kuka aiki tare duk da suwa, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Allah ya wa zuriya su albarka. Allah ya ƙara saka muku da mafificin alkhairinsa. Haka kuma za mu tai miƙa kyakkyawar godiyarmu zuwa ga masu zuwa wannan tafsiri. Malam, malam, wallahi ina ganin ni dai nan dai cikin garin Sokoto ban ga inda mata ka zuwa su zauna su saurari karatu sama ga wannan wurin ba. Ya Allah, ka sa yadda malam ya muku wanga tafsiri ya sa ku yi aiki da shi. Ya Allah, ka sa ku yi aiki da wannan tafsir din. Allah ya sa ya zamanto sanadiyar tsirarku, kuma Allah ya sa a mizanin ayyukanku na alkhairi. Allah kada ka bari kowace wadda awwa gawarin ta yi kuka akan bakin ciki na wata lalura. Ya Allah, ya Allah, yadda kunka tare kunka taho wannan wurin, ya Allah ka sa mu rayuwarku albarka, ya sa mu ta zuriyarku albarka, ya sa mu mazajenku albarka, ya sa mu rayuwarku albarka, da ɗiya da jikoki da uwaye. Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa. Haka kuma za mu ba da kyakkyawar godiya zuwa ga masu ba da sadaka, masu ba da sadaka, wayanda duk sun ka ba da sadaka. Wallahi an ba da sadaka, an ba da sadaka. Mallan ya haɗi kuma yana ƙara haɗi. Mallan ya ce kai duk abin da aka yi kun yi mai. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Masu ba da sadaka nan daga bisa ga ₦5, ₦10, ₦20, ₦100, ya Allah ka linka muku mafificin abin da kowa ya san ziɓin wani da shi. Ya Allah, ya Allah, kada ka bari duk wadda ta iya ɗauka sadakan naira ta guda, ya Allah kada ka jarabe ta da matsala ta talauci. Ya Allah, ya Allah, kada ka bar ta talauci ya taɓe ta. Ya Allah, ko da ƙishirwan ₦10 ta kada ka bari ta taɓa yi har ƙarshen rayuwarta. Ya Allah, Allah ka saka muku da mafificin alkhairi. Sannan dole za mu miƙa godiya ga mutanen da suka ba da kyakkyawar gudunmuwar su ganin wannan tafsir ya gudana. Akwai waɗanda sun ba da gudunmuwa ɓoye ba tare da ma suna son a bayyana cewa sun ba da gudunmuwa ba.
Allah ya saka musu da mafificin alkhairinsa. Allah ya biya ku, ya saka muku da alkhairi. Dole kuma kamin mu kulle, dole mu yi kyakkyawar godiya zuwa ga bayin Allah nan da sun ka iya ɗauke abin nan da suka buƙata, suna buƙata su yi lalura da shi ya, kuma sun ka ɗebe shi sun ka aje cewa su ba marayun Allah, a ba su su sa su farin ciki su ma. Ya Allah, yadda sun ka sa su farin ciki, Allah ka sa su farin ciki haka nan. Ya Allah, duk wadda ta ba da gudunmuwarta daga bisa ga naira 5, daga bisa ga tuwahi tsohi, daga bisa ga komi na kin ka basuwa, ya Allah ka saka miki da mafificin alkhairi. Yadda kuka ba da wannan gudunmuwa, kuma Allah ya ba ku gudunmuwa haka nan. Ya Allah, lokacin da kuma kun ka mutu kun ka bar naku marayu, Allah ya kawo masu riƙa muku suwa. Allah kada ya bari bayan ku ya lalace. Ya Allah, Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa. Haka kuma ba za mu miƙa, dole sai mun miƙa godiyanmu zuwa ga wayannan dattawan masu albarka. Malam, ga sunan, kana ganin in kana ma buƙata wata kalma ta Hausa tallaki ma suna haka buƙata, saboda suna addattawan. Kuma duk abin da aka yi sun yi, su taho su zauna, wasu ma su zauna har cikin rana. Ya Allah, ya Allah ya sanya ma sauran rayuwar da ta rage gare ku, ya sanya mata albarka. Ya Allah, kada ya bari ya zamanto akwai mai rabon shiga wuta cikin ku. Ya Allah, Allah ka muku tukuici da shiga aljanna baki ɗaya. Wadda adda wata matsala, Allah ka yayi mata wannan matsalar tata. Allah ka shirya muku da ɗiyanku da jikokinku da duk waɗanda kuka bari. Ya Allah, Allah ya saka mu kowa da mafificin alkhairinsa. Haka kuma dole za mu mika kyakkyawar godiyarmu zuwa ga, dole mu mika kyakkyawar godiyarmu zuwa ga masu aiko mana takardu na ƙauna cewa malam, da Allah a taimaka mana da addu'a, ga lalura kaza, malam ga kaza, malam ga kaza. Dukkan ku Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ku da gidan aljanna baki ɗaya. Kuma ba za mu tafi ba, za mu mika kyakkyawar godiyarmu zuwa ga kwamiti na wannan masallaci. Allah ya saka musu da alkhairi, tun daga bisa ga shugaba, mataimakin shugaba, sakatarori da duk baki ɗayansu, Allah ya saka da alkhairi. Wanda duk ya ba da gudunmuwa ganin wannan tafsir ya gudana, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Haka kuma kamin mu kulle, malam, za mu miƙa kyakkyawar godiya zuwa ga bayin Allah nan masu sharan masallaci, wanda suna ba da gudunmuwa ƙwaran da gaske. Yanzu ana daji za ku ganin sun ɗauko cincaye an tsaya an share. Ya Allah, yadda kun ga tsaftace wannan masallacin, Allah ya tsaftace muku gidajenku a gidan aljanna. Allah ya sa ya zama sanadiyar shiga ku aljanna. Masu buƙatoci cikin ku, Allah ka san buƙatocinsu, Allah ka biya musu. Wannan a taƙaice kenan wayanda muka kira muka kawo nan. Kamin haƙin kulle kuma za mu miƙa kyakkyawar godiyarmu zuwa ga mai anguwa na wannan shiya, mai anguwa na wannan shiya wanda ya ba da gudunmuwa ƙwaran da gaske ganin wannan tafsir ya gudana. Wallahi akwai abubuwan da suka tasowa ba mu ma sanin yadda ya tayi a walwale wa'annan matsalolin. Allah ya saka mai anguwa da alkhairi. Allah ya sa mu rayuwa ta albarka. Allah kuma ya kada ya bari ya kunya duniya da lahira. Allah ya saka mai da mafificin alkhairinsa. Allah ya wa zuriya ta albarka, ya sanya mata albarka, ya sanya mata albarka. Wannan mallam a taƙaice waɗanda nika iya tunuwa kenan, mu miƙa kyakkyawar godiyar mu zuwa gare su. Kila malam shi ma yana iya ya ƙara cikin addu'o'i ne ya sa waɗanda na saura.
To masoya ne na haƙiƙani, yadda suka so mu Allah ya so su, yadda suka so mu Allah ya so su, yadda suka shiga cikin al'amuran mu Allah ya shiga cikin al'amuran su. Malam Bilal, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya fara gabatar da mai gida, malamina, uba, shugabana. Gashi Allah ya kawo su don su sa mana albarka cikin wannan majalisi mai albarka. A Sheikh Abubakar Ladan Mai Idgami Sokoto, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Sokoto na ɗaya, daraktan da'awa na jihar Sokoto, duk ƙauyen da za mu shiga shi ka jagoranci ko ya ce a tahi. Na uku, wakilin ƙasa.
Na huɗu, mataimakin limamin masallacin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, shi an mataimaki na ɗaya. Sannan ni a wurina uba, baba, wanda mahaifina sai da ya je ya dire wuri nai ya ce ga amana, kuma ya riƙe amanar. Kuma ya anka taho malamina ya karantar da ni, kuma aka taho shugabana inda yake darakta na da'awa, ni ne sakataren da'awa. Da haka malam, rayuwa ta Allah ya mata albarka, ya wa ta iyalansa albarka. Wayannan hidimomin Allah ya sa a mizani, Allah ya haɗa huskokin mu aljanna gaba ɗaya. To kamar yadda shi Malam Bile faɗa, za mu ba malam ko da minti 5 na yi jawabi kamin mu kawo PRO. Za mu faɗa don ga PRO nan yana nan, wannan da gani duk abin da aka yi ga jagora, amma ga duk abin da aka yi wanga shi ka sa akwai mai zugawa aka ce ko. To duk ayyukan na alkhairi kusan suna kan wannan bawan Allah. In malam ya ce ayi, ya kira ce sakataren ce to PRO shi na zai tsaye inda aka sa kuɗi ya sa. Malam Mujtaba Yahaya, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Wannan shine PRO na kwamitin da'awa na jihar Sokoto, kuma ɗaya daga cikin masu da'awan mu, malamanmu na jihar Sokoto. Da haka dai duk abin da zan faɗa ba zan iya kai gaya ga iya ambaton ayyukan da suke aikatawa na alkhairi ba. Allah ya saka muku da alkhairi. Akramaka Allahu, fal tatafaddal ma'juran mashkura. Shi ya kamata yi, sannan sai ka ce ina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai ikon komi, mai ikon kowa, mai kaddara al'amura yadda ya so a lokacin da ya so, wanda cikin hikimarsa da tausayawarsa ya kawo mu wannan rana mai albarka, waton rana 22 ko ga watan Ramadan, a hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 11 ko 12 zuwa abin nan, waton miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2026 in saha. ‘Yan uwa mata, uwaye mata, ƙannai mata, ɗiya mata, Allahu Akbar. Allah ya muku albarka, Allah ya muna albarka. Gaskiya na ji daɗin halartar wannan rufe tafsir na ɗan uwanmu babban alaramma na jiha baki ɗaya wanda yake gabatarwa a wannan wuri. Wato wannan wuri gaskiya sai a ce babu masoka tsinciya, sai ka ce ma mala'iku da aljannu sun ka kewaye ku. Gaskiya alhamdulillahi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Mataimaka na Allah ya saka musu da alkhairi. To ya ku
'Yan uwa mata, ni ba wa'azi zan yi ba, domin ina gaban babban malamina. Shi zai yi muku wa'azi kuma ya ja muku kunne da dai irin sauran abin da ya samu. Ni abin da ɗaya nika cewa, kuwa Allah ɗa'a, kuwa manzon Allah ɗa'a, sallallahu alaihi wasallam. Kuwa Allah ɗa'a, wa manzon Allah ɗa'a, sallallahu alaihi wasallam, sannan kuwa mazajen ku ɗa'a. Shi kawai zan ƙara jan hankalinku a kan shi, domin duk abin da aka wa'azi an gama wa'azi, an gama wa'azi. Tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu nan tunatarwa ɗai ce muke yi, tunatarwa. Abin da zan ce muku, ya ku ‘yan uwa mata, ku yi koyi da Nana Khadija, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, wannan mata Allah ya saka mata da alkhairi. Wannan mata Allah ya saka mata da alkhairi. Manzon Allah ya aure ta tana da shekara 40, shi kuma yana da shekara nawa? 25. Amma kun ji irin hubbasar da ta aikata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi manzon Allah ya ce ta taimaka mai. Lokacin da an ka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azi da wahayi da an ka turo shi da shi, wallahi summa tallahi ba wanda ya fara imani da shi sai wa? Sai Nana Khadija. Akan haka ne daga ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, to wannan boyar Allah ranar lahira, bayan an mutu, aka je aka yi ma kowa hisabinsa, wallahi ita ce ta farko da za a buɗe mu aljanna ta shiga. Ita ce ta farko wadda za a buɗe mu aljanna ta shiga. Saboda mi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai har bayan rayuwarta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tunaninta cikin zuciya tai. Akwai wata rana Sayyidatuna Aisha sai ta ce, sai ta ga an yanke akuya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kai shi gidan ƙawar Nana Khadija. Ana ɗaukar wannan ƙawar akuya za a kai gidan Nana Khadija, Sayyidatuna Aisha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani kishi ya yunƙuro mata. Sai ta ce, ya Rasulallah, wai me yasa kake yabon wadda ba ta nan, babu rayuwarta? Manzon Allah rayuwa ta ta ɓaci. Ya ce, ke wallahi summa tallahi, wannan boyar Allah ba zan taɓa mantawa da ita ba. Saboda mi? Ta taimake ni lokacin da mutane suka ƙi ni. Ta yi imani da ni lokacin da mutanen ƙasa, mutanen Makka suka ƙi ni, suka kafirce ma wahayin da an kawo mini. Wallahi ita ce ta farko wadda ta yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka saukar manzon Allah wahayi, ina yi ne a gurguje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin kogon Hira, mala'ika Jibril ya zo ya mammace shi, ya mammace shi. Manzon Allah da ya koma gida, wahayi na farko da an ka saukan mai, an ka ce mai yayi karatu, ya ce wa ma ana bi ƙari, ni ba mai karatu ne, ma ahsantul qari, ni ban iya karatu ba, ban iya karatu ba. Ya kai wannan bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibrilu ya mammace shi, yana komawa gida yana ce ma Nana Khadija, ya ke Nana Khadija, zammiluni, zammiluni, ki ruhe ni, ki ruhe ni, ma'ana ki lulluɓe ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya tashi, an ce, abin nan, ya ayyuhan muzammil, ya kai wanda ya lulluɓe da mayahi, qum fa anzir. Kai wanda ya lulluɓe da mayahi, sai manzon Allah ya horhado yana ba ta labari, ta ce, wallahi la yuhzika Allahu abada. Allah bai kunyata ka, Allah bai kaskanta ka, domin kai ka kasance kana taimakon marayu, kana taimakon mara ƙarfi, kana taimakon kaza, kuma kai da ganinka ai kai amintacce ne. Domin ranar tashi abin nan can garin Makka, lokacin da manzon Allah ya hito, shi suke ba amana, shi ne banki nasu. Da duk mutum ya yo ciniki ya ce wa za a kai ma ajiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake kai ma ajiya.
Wannan boyar Allah ya kamata, ya wajaba ga dukkan mace ta yi koyi da Nana Khadija, ta kyautata ma mijinta, sannan ta riƙe ɗiyanta, ta yi musu tarbiyya mai kyau. Kun ji abin da ake ciki yanzu. Don Allah ɗiya, abin nan, uwaye mata, ku tarbiyyantar da yaranku ga irin wannan yanayi da aka shiga ciki yanzu. Ɗiya mazaje, ko in ce har da mata, suna nan suna shiga cikin wasu ƙungiyoyi waɗanda ƙungiyoyi ne ba na addinin Musulunci ba. Ku ke da huɓɓasa na me? Na tarbiyyantar da ɗiyanku. Mazajenku suna can wajen nemo muku abin da za ku ci. To wallahi summa tallahi, ku Allah ya azama lalurar wato yi ma ɗiyanku wannan tarbiyya. Ku san inda ɗiyanku za su je maza, ku san inda ɗiyanku mata za su je, ku tarbiyyantar da su, ku rinƙa riƙe su duk inda za su je. In kun ga sun yi wani abu, to ku haɗa ma ubanninsu, to wane fa ga inda yake zuwa, wance ga inda take zuwa, ban san inda take zuwa ba. Ya ka halatta gare ku, ya ka wajaba gare ku, wallahi ku yi ma ɗiyanku tarbiyya. Domin me? Domin su tashi suna da mi? Suna da tarbiyya ta ƙwarai, suna taimaka muku in sun ka girma, suna taimaka ma wato abin nan ubanninsu. Don haka ana nuna min lokaci yayi, 'yan uwa mata. Wannan ina nasiha ne zuwa gare ku. Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Wa man a'rid an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa." Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lalle PRO ya kai PRO. Kun dai ji ko? Allah ya saka ma da alkhairi malam. Kuma Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Allah ya sa a cikin mizanin ayyukan mu na alkhairi. Kun ji abin da malam ya ba mu shawara, mu yi ƙoƙari mu mata mu yi koyi da Nana Khadija. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Kuma Allah ka ba duk wanda awwan ga wurin ikon koyi da Nana Khadija, ya Allah. Allah ya saka da alkhairi. Za mu yi amfani da wannan dama mu miƙa ma uba jagora shugaba kuma domin ya albarkace mu shi ma zuwa minti 5 hakan ga, domin mu dakatar da shi. Assalamu alaikum malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير عباد الله محمد رسول الله. Muhammad Rasulullah. Nan ban ji ba. Muhammad Rasulullah. Annabi Muhammad. To ko kuwa? Sai na ƙara. Annabi Muhammad. Ko za abin da ya sa ni ta nisa, nisa ya aka yi? Abin da ya sa to, ko za da ba cikin azumi ne ba sai mu ce shedan ya yi hali ne. To ko za an ɗalma shedannu, an sa masu maruruwa, saboda haka ƙaddara ta gitta, wuta ta ɗoke. Amma dai sai mun ɗan haɗi, sai mun ɗan tsakura haka nan. Nan ne ko? Ga nan, ga nan ma bai kawo. أعوذ بالله من الشيطان. إنا لله. لا حول ولا Eh? Ya shiga. A ganaru na ai. Ganaru.
Daga can ciki na take.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato, ɗazu da nace ni ta gaya maku Muhammadu Rasulullah. Haba. Sallallahu alaihi wa sallam.
Faɗi na na farko sai ni ce Muhammadu Rasulullah, sai ni ji ba faɗi da yawa ba, sallallahu alaihi wasallam. To ni na san ga yadda muka fata ga Allah, duk macen da azumi na wurin ga ya aljanna ta. Oh, a ƙwarai, in ke yadda kan jiki a ciki sai ce babu rabu. Allahu akbar, Allahu akbar. Duk macen da a wurin ga, dibo, ko aiki ko mugun aiki yake da yanzu ke kwahe shi, ya aljanna kike. A yanke shi tana kin kwana masallaci, kin tai gida, kin walwale, ke kin walwale, inna lillahi. Idan an ka ambaci suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko in baki ce sallallahu alaihi wasallama ba, duk duniya ga babu wanda mugu ya marowata irinki. La ilaha. Babu mai baƙin baƙar rowa irinki. Ba wai rowa wai kina miliyoniya ba, ba ki ba da kuɗi, ke ba shi aka duba Allah da kuɗi mi hitina ma hitina in sai maki yawa kuɗi. Sai in ta Allah ki zan. In wagga ambaci Annabi Muhammad, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kai ne ya ce babu wanda ya yi kowa rowa irin wanda an ka ambace ni bai ce sallallahu alaihi wasallam. To kun ji hujjata. Ce hujja gaba ta da ƙarfi. To kun ga na maka muku sunan ƙarshe, wurin ƙarshe da kowane musulmi, kowane mumini, kowane annabi, kowane manzo, kowane sahabi, kowane yanda waɗanda sun kai karatu ga sahabbai, tabi'i tabi'ina, mata da maza. Kun san annabi a bawa mace, ba ku yi hankali. Waɗanda aƙidoji da kun ji ba Allah ga faɗi suna nan. Akwai masu cewa wai Ƙur'ani ɗaya aka yarda da shi. La ilaha. Yanzu ke yarda ba Annabi Muhammadu, a ban magana Annabi Muhammadu. To idan an ka ambaci mace ko an ka ambaci namiji ga aikin addini, mace na nan biye da shi, in ba ɗau annaya ba ya tsaya raganci ya ta wuce shi. Addini nawa ne? Inna dina inda Allah islam. Addini a wajen Allah shine mi? To in ke yo yaye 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 ke don kanki, babu ruwanmu, mu mun yi da saƙo. Kuma mijin kina ce yana isuwa in ya jiya gare mu, kila ma yana cikin ma shi ma mai ida saƙon. Ke ma ki yi ƙoƙari ki ida saƙo. Ke ji saƙon da Khadija bintu Khuwailid rahimahullah radiyallahu anha. Saboda haka ya ku ƴan uwanmu na addini, ya ku matan sunna, ya ku matan sunna Annabi Muhammad. To wannan baiwa Allah ce Allah ya maku yau ga ku gaba ɗaya. Duk wanda an macen sunna tana wurin ga, sai in lalura ta yi ƙarhinta, amma tana can tana tunanin yau za a rufe karatu, wa yau addu'o'in ga za a yi wa ba ni, inna lillahi wa inna ilaihi. Ga ki Allah ya hore maki. Saboda haka ya ku uwayenmu mata, yannanmu mata, ‘ya'yanmu mata, har ma jikokinmu mata, to wa akwai wani abu wanda kullum ina tunatar da ku, mallamai na tunatar da ku, har da mu da almajirai muna tunatar da ku. In ba ku manta ba, akwai wani hadisi mai mugun haɗari ga mata, mai ban tsoro ga mata.
Mai ban hirgita ga mata. Wadda macen kirki tana jin wannan hadisin, ta san irin matakin za ta ɗauka saboda gudun kwaɗawa wurin nan a alƙiyama. Annabi Muhammad ya ce, shi ka ba da bayani, ya ce ya linƙayi wutar jahannama. Inna lillahi wa inna. Ya linƙayi wutar jahannama, ya ga mai yawan 'yan wuta duk mata na. Wayyo ho, inna lillahi wa inna. Kun ga hadisin ga? Rike shi kullum ki te abu ke zuciya ke cika, ke cika, tuna da shi. Ke yayyafa ma kanki ruwa ɓoye Allah ke ji. Yi ƙoƙari ki mutu da imani, ke ribanta, ke tsira. Amma da ke ɗora borin ke ba a taɓa ki wa mutum. Wallahi mijina bai farawa, mijina na, wallahi in ya taɓa yana taɓi ne, wai in ya taɓe ki kira taɓi ne. To, kun ga waɗanga abubuwan da muka baku, muna son in kun ka tashi da nan ku sai ku da Allah yawa baiwar sauraron wa'azi da karatu. Kan ku ba waɗanga abubuwan da muka faɗa muku, kan ku ba su nan. In ki ɓoye ilimi sai Allah ya tambaye ki. Namiji ko mace na ɓoye ilimi, Allah tsine mai ya kai. Don Allah yanzu ko mijin ke tsine maki ba bane ya ce maki ba. Mijin ki ya tsine maki. Bilal, Aramma, ka ce ɗaya ka tsine ma matarka, misali na. Ba uku ba, uku da rabi ta shiga. To, kun san dai misali dai, don mu ba mu da tsinanin mata. Allah ya kare mu, ba mu da tsinanin mata. Sannan duk gayyar da mai jin lasfika da wanda an yana kallon mu, ba su da tsinannun maza. Allahu Akbar. To Allah yanzu Allah ba ku ji daɗi ba. Yanzu kowace na zuciyar ta hwari kwan. Kai ma kila ko da ta taho can an taɓa ta tana cikin zuciya yanzu gaba ɗaya yanzu ta mamance. Haka aka so ki bar mu Allah al'amura. Ke ki yi ƙoƙari ki garar da rayuwar ki za ta hita. Ta bakin Bahaushe, Azra'ilu ya taho, taudada. Taudada. Yi ƙoƙari ta bakin Bahaushe, Azra'ilu ya taho. Wannan lokacin ke yi fatan ki ce, "La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah." Shikenan ni hap. Ke cika da mi? Ke cika da mi? Duk musulmi ko musulma ya cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dan aljanna na. Ya aljanna ce. To amma wallahi a kula. Wallahi a kula. Wallahi ba ɗaya ba. To ku ga ku kun samu asbabu na samun mi a cika da kalmar shahada. Saboda haka arama, akwai aya da nika son kai za ka cikawa da ita. Don ku san dibo kan maza su ɗore maku to bako. Wannan su a gaba, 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 a gaba ce mai. To ka sai yanda Allah zai ambaci musulmi, bai ambaci musulma ba. Yi da shi cikin Qur'ani ki kan mai. Yi ta muƙabala da shi. In ki ga ya tashi da na ya waje karatu ya ta ya ƙaro ke kule shi. Allahu Akbar. Aramma, ka san ayar, kuma Abubakar Adamu za ka yi mata. Abubakar Ahmad tsohon makarancin Qur'anin nan da an ka ga jiya an ka ga yau shi a shugaban duk Najeriya. Ba Ahmad Suleiman ba, ba Nasiru Gwandu ba. Ja, innal mema.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Yanzu ku waɗanda a cike wa gagaya, magana Allah cewa to ta ya baki baya, ko ta ya baki baya. Allahu akbar. Bari a ɗan bari haka nan ko. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni ga cewa ya kamata a baku don ku ɗan yi guziri. Allah ya muku albarka. A sirri ne na kayan na mata haka ne, su matan sun sani, saboda matan ne. To, na farko, mallaka ce, mallaka, mallaka. Dan ina son duk wanda annan ta mallake mijinta. Allah ya mallaka muku su. To, ki samu man zaitun mai kyau, man zaitun. An gane? Akwai kwan wata tsuntsuwa da aka ce wa makwarwa. In ki ta wurin masu wannan kayan magani sun sani. Kwan makwarwa, ki same shi. Ki samu kitsen damo mai kyau. Kitsen damo mai kyau. Kitsen damo. Ki samu zuma mai kyau, ko fara ko wace mai kyau. A haɗe a markaɗe. A haɗe a yi mi? Sai a yi maci. Ke ƙare da shi. E, da Allah. A riƙe wannan sosai. Na biyu, akwai kaza da ake wa amare ko wayanda suka haihu idan za su koma mahaifi. To ga wata za a bai, zan ba da kala biyu, kuma duk masu ƙarfi ne. Duk wanda ta yi wala sai ta yi addu'a, sai ta wayan nata addu'a, insha Allahu. Za a samu, ki samu kaza, kaza da aka so ta gida, ba ta turawa ba, ta gida, kuma ko ta gida a samu budurwa, ko budurwa ba budur budur ba, ba budur budur ba, wadda kannan warko gare ta, ba kanne biyu ba, kanne guda gare ta, kannan sun dan fara gashi, sun dan fara haka, to a same ta. In an ka same ta a yanka, a gyara. In an ka gyara, ka a washe ciki nan, ka a washe, a fashe ta duburarta, a hude, a jaye hanjin nan gaba ɗaya, duk abin da a ciki a jaye shi. In an ka jaye, a wanke ta wanku. In ta wanku sosai, a aje ta gehe. Ki bi riɗi, riɗi, ki bi riɗinki mai ɗayan ko rabin kohi a gwango haka, ki gyara. Wasu na wankewa, wasu na dakawa, amma ba a soyawa. Ka a soya, ka a soya. In ki samu riɗi, na biyu, ki samu nonon raƙumi. Nonon raƙumi. In ki samu nonon raƙumi, sai ki samu wani garin ice da aka ce ma ararrabi. Ararrabi ya ta ina nan babu, bai da wahalar samu. Shi ma a samu ko da cibi guda babba haka. In ki samu ararrabi, sai a samu tafarnuwa, ko da kololo guda na, sai a kwande ki ɗebe wa'annan ababen. Can ke yi jijjigen ki duk abin da aka dafa kaza ke yi. To sai ki ɗauki wannan jijjigen naki a zuba ta bayan duburar kaza inda ki ɗebe, inda ki ɗebe wannan hanjin. Waɗanga abubuwan duk ki tusa su ciki. In ki tusa, yanke wadda ki, in bayan na ɗauruwa ki sa abu ki ɗaure. In ki ɗaure shi, to sai ki koma kuma ke daga kayan sumatirin ki da sauransu, sai ki koma sawa cikin ruwa, ki sa wannan kazar a dafa ta dahu. To in ta dahu, a ba wadda aka son a ba ta ba. In aure za ki wa yarinya, saura wata 3, ki yi farkon wata, kar ki koma yi sai ƙarshen wata, sai wani wata ki yi, wata so uku kenan. To sai ya miki addu'a. Kar ki sake ɗiyarki ga banza. Kar ku sake su ga banza o. To, wannan kenan. An ƙara wannan. Allah ka taimake mu. Sai kuma akwai wani da ni wa laƙani Sakishiya Kuka. Sakishiya, gashi na ba, zan ba su a kula. Duk wanda ni baku, duk wanda ta yi sai ta mai addu'a. Ingantattu ne.
Za ki samu sassaƙen ɓorai, sassaƙen taura, taura, taura. In ki samu sassaƙen taura, ki samu sassaƙen kalgo, sassaƙen kalgo guda uku, sassaƙen ɓorai, sassaƙen taura, sassaƙen kalgo, a haɗa wuri ɗaya, a dafa. In sun ka dafu, sai a tace. An fahimci ni maganar? In an ka tace, shi ma sai ki ɗauko kaza in kina da, ki sa ki sake dafawa da ita. Shi ba ki da wata matsala. To in Allah ya so kishiyarki in ba ta wannan, ai sai ta ga komi keta. Ko kallo ya sai ce zai waɗin sunan, sai waɗin sunanki. A ke da akwai matsala ko? To a kula, a kula. To zan ba da wanda aka yi na tantabara guda. Ba na ba da kaza ba, ai ana na barau tantabara. To a kula ga shi ma. A samo ƴaƴan kalgo, ƴaƴa ne, ba sassaƙe ne ba. Ƴaƴan, ba wayannan ƙananan babbaƙu ba. Wannan gaba ɗaya dogon wannan, to shi aka samuwa. A samo ƴaƴan ɓorai shi ma, ɗiyanai, sai a daka, a haɗa su. A samo sassaƙen bagaruwa. In aka samo sassaƙen bagaruwa, a yi garin su, a jiƙa su, jiƙawa aka yi. In an ka jiƙa, a bar su shi jiƙa. In an ka jiƙa sai a tace, sai a dafa. Shi ma dafawa aka yi. A samu bagaruwa a sa a dafa, a sa kaza a dafa. Shikenan an wuce wurin.
Kwana nawa za su yi?
Kwana guda, in yi kwana guda jike an ƙare. Ku riƙe abin da nake baku, za ku yi min addu'a. Sai wadda ni'ima ka ɗauke mata, ba ta da ni'ima, wadda take tana da busasshiyar mace haka, to ita kuma za ta samu wani icce da aka ce ma kwatai, ko kuma a ce muku hantsar giwa, icce ne, hantsar giwa. Sai ki samo shi, ki samo kankana, ba wahala, su ɗaya za ki samuwa. Kotai ko hantsar giwa, shi na duk sunan ne, ya danganta wani wuri abin da suke faɗa. In ki samo, ki samo kankana, sai a haɗa, a yi blending ɗinsu, sai ki sha. Zuwa 'yan lokuta da ba su wuce awa 1, 2 ba haka, sai a ba da labari insha Allahu. Sai ga wani haɗi kuma shi ma, asawakin mata, wannan banza duk kun san shi. Sassaƙen faru a samo, sassaƙen ɓorai a samo, a samo mazan ƙwaila da citta da kanumfari a dafa, a kama sha. Ki dafa wannan sai ki kama sha. In son samu na ki sa ɗan kohi da safe da rana da maraice. Za ki yi mamaki. Za ki yi mamaki. Duk kice bai sai ya bai insha Allahu. Bai musu, bai gaddama. To abu na ƙarshe cikin wannan ɓangaren, shi ma nan matsi ne zan baku. A samu ganyen sarƙaƙiya, sarƙaƙiya, ganyen mi? Sarƙaƙiya. A samu ciyawar mallaka, ciyawar ganyen sarƙaƙiya, ciyawar mallaka. A haɗa wuri ɗaya, a daka, a samu kwalba, ki samu, in ki haɗa su wuri ɗaya, ki daka, an ka haɗa su wuri ɗaya, tau, ki samu ƴar kwalbaki, ɗan abunki mai kyau. An gane wannan ko? Ki samu zuma mai kyau, sai ki haɗa. In kuma ba ki son zuma, ki samu miski mai kyau, sai ki haɗa, sai ki ci gaba da amfani da su. Insha Allahu, darajarki da ƙimarki da matsayinki da mutuncinki zai dawo wurin mai gidanki. Allah yi muku albarka. Allah yi muku albarka. Zan ba ku na ulsa guda. Na ulsa guda. Ɗiyan kalgo ɗin na a daka su, ki samu zuma ki kama sha, kowace ulsa ta tana karewa insha Allahu. Mun kare da wannan. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Ya yi muku kurakuranku. Yanzu sai jawabi na ƙarshe, sai in yi addu'a. Shikenan taƙaice. Ka. Ciwon sanyi? To masu matsalar sanyi, ana iya samun sayyun malga. Sayyun malga. Sayyun malga. A dafa, a sa jakkanwa, a kama sha. Insha Allah za a fi tsara abin da ta tare. Allah ka samu dace. Allah ka yi mana jagora.
Takaice bayan mu Allah akwai wuraren da ya kamata na yi godiya. Da Allah ya haƙuri, godiya ta farko ina yi ga wayannan 'yan kwamitin da'awa namu na wannan makaranta mai albarka. Tsakani da Allah, wannan da'awar tana tafiya ne da gudunmuwarsu ƙwarar gaske. Ni dai jagora ne kawai. Duk goyon bayan da ake bai, duk abin da to su ne suke yi. Don haka duk gudunmuwar da ake bai sun bai, duk yadda nasarar da muka samu, to su ne jigajigan ba da wannan nasarar bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ina musu addu'a shamila, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, ya wa mahaifansu albarka, ya biya musu bukatocinsu, ya magance musu matsalolinsu. Khasatan ina addu'a ga Alaramma Bashar, Allah ya mai albarka, ya wa rayuwa ta albarka, ya wa ta mahaifiya ta albarka, ya wa ta baba ne albarka, shi ma ya wa tashi albarka, ya ƙara mallaka mai Ƙur'ani, ya biya mai bukatoci ne. Allah ya sa wannan Ƙur'ani ya zan sanadiyar shigan shi aljanna da ƴan uwa ne da mahaifa ne gaba ɗaya. Alaramma Uka, Allah ya maka albarka, Allah ya biya ma bukatocinka, matsaloli ya biya maka, ya gafarta ma mamanmu, ya kai rahama kabarinta. Baba da Anna, Allah ya taimake shi, ya wa rayuwa ta albarka, ya ƙara biya ma bukatocinka. Malam Bilal, Allah ya maka albarka, ya wa rayuwarka albarka, ya wa ta mahaifanka albarka, ya wa iyalanka albarka da zuriyarka albarka. Alaramma Isa, Allah ya wa rayuwarka albarka, ya wa ta mahaifanka albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka, ya biya muku bukatocinku. Ciyaman mu ba da, Allah ya wa rayuwa ta albarka, ya biya mai bukatoci ne, ya yafe mahaifiya ta yi, babansa Allah ya masa, ya ƙara ma rayuwa ta albarka. Malam Nasir Kanshi, Allah ya wa rayuwar shi albarka, ya biya mai bukatoci ne, ya shirya mai iyalai ne. Malam Muhammadu, Allah ya maka albarka. Alaramma Aliyu, Allah ya maka albarka. Ga su Zulkifilu, ga su Adam Abu Zaidi, ɗan agaji, Allah muku albarka gaba ɗaya, ya biya muku bukatocinku. Ɗan hizba, Allah ya muku albarka gaba ɗaya, daga Amira har zuwa ƙarshen ku gaba ɗaya. Gudunmuwar da kun ka ba mu, Allah ya baku, Allah ya baku. Aliyu mai kyamara, Allah ya wa rayuwarka albarka, Allah ya wa rayuwarka albarka, ya biya mai bukatoci ne, ya yafe wa babanmu ma'aji, Allah ka taimake shi da taimako ne. Za mu to insha Allah abin da muka faɗa daidai daga Allah ne, kurakurai daga gare mu na Allah ya share su. Muna godiya ga gare ku gaba ɗaya, gudunmuwar da kuka ba mu na ganin wannan karatun ya tsaya, da sadakoki da kuka bai ana tallata wannan karatun, Allah yi muku albarka gaba ɗaya, Allah yi muku albarka gaba ɗaya. To kowa ya daga hannu, za mu yi addu'a. Kwamitin masallaci mune musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Alhaji Ahmad, Allah biya mai bukatoci ne, Allah ya bashi cikakken lafiya, Allah ya azurta shi arzikin da babu ciya baya ne. Allah ka yaye mana kurakuran mu gaba ɗaya. Kowa ya daga hannu mu yi addu'a. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا أحد، يا أحد، يا أحد، يا صمد، يا صمد، يا صمد، يا فرد، يا فرد، يا فرد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allah, muna tawassuli da suna kyakkyawa da sifofin ka madaukaka. Allah, yadda muka taro nan daban-daban, haka bukatocin mu suke daban-daban. Allah, ka san bukatar kowa, Allah ka biya masa. Allah, ka san bukatar kowa, Allah ka biya masa. Allah, ka san matsalolin kowa, Allah ka kuranye masa. Allah, ka biya mana bukatocin mu. Allah, ka yaye mana damuwa. Allah, ka yaye mana damuwa. Allah, ka hada mu da farin cikin rayuwa. Allah, ka hada mu da farin cikin rayuwa. Ka yaye mana kurakuran mu, ka karbi kyakkyawan ayyukan mu. Allah, ka yi mana arzikin da babu ciya baya ne. Allah, ka yi mana arzikin da babu ciya baya ne. Allah, marasa lafiya mu, Allah ka ba su lafiya. Allah, masu lafiya, Allah ka kare su. Allah, masu lafiya, Allah ka kare su. Masu juna biyu, Allah ya saukar da su lafiya. Allah, ka saukar da su lafiya. Allah, ka saukar da su lafiya. Ka samu abin da ka ba su albarka. Ka samu abin da ka ba su albarka. Allah, wayanda ba su da, Allah ka ba su. Allah, wayanda ba su samu ba, Allah ka ba su. Allah, masu son tawaye, Allah ka ba su. Mai son yan uku, Allah ka bata. Mai son yan hudu, Allah ka ba su. Allah, wayanda ba su da, Allah ka ba su. Allah, kai mana arzikin ba dole ka son to da nasu yaya ya Allah. Allah, kai musu arzikin towa da nasu yaya ya Allah.
Allah, mahasadan mu kai mana maganin su. Allah, makiyan mu mun barka da su. Allah, ka gafarta wa mahaifan mu. Allah, kai rahama kaburburan su, ka yaye musu kurakuran su. Allah, ka sa mu cika da imani. Allah ya sa ku mallake mazajen ku. Allah ya sa ku mallake mazajen ku. Allah ya ƙara danƙon ƙauna da soyayya. Allah ya ƙara danƙon ƙauna da soyayya. Allah ya zaunar da ku lafiya gidajen ku. Allah ya zaunar da ku lafiya gidajen ku, da ku da 'ya'yanku da mazajen ku da masoyanku. Ya Allah, marasa mazaje cikin ku, Allah ya ba su mazaje masu albarka. Allah, ka ba su mazaje masu albarka. Allah, ka zaɓo musu mazaje na kirki, masu addini, masu mutunci, masu addini, masu kirki, masu addini, masu mutunci. Allah, masu matsi matsi mai nashewa. Allah, kai kai, Allah ka zaɓo ka ba su. Allah, duk wanda ba ta da miji, kamin ba dole haka tana da auren ta, ya Allah. Allah, tana da auren ta, ya Allah. Allah, wayanda suna da babu kuɗin aure, Allah ka ba su wa. Babu kuɗin kayan kicin, Allah ka ba su wa. Babu kuɗin gado, Allah ka kawo kuɗin gado. Babu na kuloli, Allah ka kawo. Allah ka kawo. Allah ka kawo. Allah ka kawo. Ƴan kasuwa cikin ku, Allah ya ƙara buɗa musu. Ƴan kasuwa cikin ku, Allah ya buɗa musu, ya kawo jari mai albarka, ya kawo kwastomomi masu albarka. Wayanda babu jari, Allah ya kawo jari. Wayanda babu jari, Allah ya kawo jari. Allah, wayanda ba su da harkar yi, Allah ka ba su harkar yi. Allah ka ba su harkar yi. Allah ka ba su harkar yi. Allah ya shirya muku yayanku, ya shirya muku mazajenku. Duk wanda mijinta ka aro hannu, Allah ka hana shi. Allah ka dawo da shi turba. Allah ka dawo da shi turba. Allah ka taimaki alaramomin mu, ka taimaki agajin mu, ka biya musu bukatocin su, ka ba su kuɗi da yawa, ka wa rayuwarsu albarka. Kamin ba da duk sun yi aure, ya Allah, ka ba su ilimi mai albarka. Ya Allah, ya hizba, ka taimake su, ka biya musu bukatocin su, ka shirya musu yayansu. Allah, kai musu arzikin da babu ciya baya ne. Allah, duk wanda ta bar gari ta tauna, Allah kai mata arzikin da babu ciya baya ne. Allah, duk wanda a gida haya, Allah kamin ba da ka mallaka musu nasu. Allah, duk wanda a gida haya, Allah ka mallaka musu nasu. Allah ka mallaka musu nasu. Allah ka mallaka musu nasu. Allah, cikin hanya mai sauƙi. Wayanda adda na hakurki, Allah ka ba su babba. Wayanda adda na hakurki, Allah ka ba su babba. Allah, duk wanda adda wata matsala, Allah ka yaye mata. Allah, duk wanda adda wata damuwa, Allah ka kuranye mata. Allah kai mana arzikin shiga aljanna. Allah kai mana arzikin shiga aljanna. Ka sa mu cikin yan bayan ka zaka yanta cikin wannan wata, a cikin wannan kwanakin. Allah ka karɓi ayyukan mu gaba ɗaya, ka yaye mana kurakuran mu. Masu sharan masallaci, Allah ka taimake su, ka taimaki uwayensu, ka biya musu bukatocin su, ka biya ma uwayensu, ka biya ma masoyansu. Duk wanda ya ba da gudunmawa ganin wannan karatu ya ci gaba, Allah ka taimake shi, ka biya mai bukatoci ne. Allah, duk wanda annan kai mai arzikin mallakan miliyan 100 kamin ba da, ya Allah. Allah kai mai arzikin mallakan miliyan 100 kamin ba da, ya Allah. Allah ka raba mu da tsiya, ka raba mu da talauci. Allah ya so ku, ya sa a so ku. Allah ka so mu, ka sa a so mu. Allah ka yadda da mu, ka yadda da masoyan mu. Allah ka yadda da mu, ka yadda da masoyan mu, ka sa a yadda da mu. Allah, akwai bayan ka sun ce mu musu addu'a. Allah, akwai wata boya Allah ta kai kayanta, an riƙe mata kuɗi kusan 200,000. Allah, kamin azumi ya wuce, Allah ka tilasta a kawo mata kuɗinta. Tana zaune a ce tura akawun ta ji kyalalalan. Da duk wanda aka zalunta, Allah ka kwato mai. Da duk wanda aka wata buƙata, Allah ka biya masa. Da sauran bayan da suka ce mai musu addu'a, Allah ka biya musu bukatocin su. Allah ka wara mu albarka. Allah ka biya mana bukatocin mu gaba ɗaya. Allah, muna tawassuli suna kyakkyawar sifofin ka madaukaka. Allah, maman Mallam Bilal, Allah ka bata lahiya. Allah, tana da wata jinya, yana jinya, Allah ka bashi lada. Allah ka bata lahiya, ka yaye mata damuwa, ka sa jinya ta zan kafara. Da duk wanda adda mara shi lahiya, Allah ya yaye masa damuwa, Allah ya bashi lahiya, ya sa jinya ta zan kafara. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف والمغفرة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء دينك يا رب العالمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم ارزقنا رزقا واسعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، وتوبة نصوحا، وتوبة قبل الموت، والراحة والعفو عند الحساب، والفوز بالجنة ونعيمها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لموتانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم اغفر لموتانا. اللهم إنا
نسألك إيمانا صادقا. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر عباداتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا بليلة القدر، اللهم وفقنا بليلة القدر، اللهم وفقنا بليلة القدر، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدا، اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدا، اللهم أعد علينا رمضان أعواما مديدا، اللهم أعد علينا رمضان أعواما مديدا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث، لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك حي القيوم، اللهم إنك حي القيوم، اللهم قهر من قهرنا، اللهم قهر من قهرنا، اللهم قهر من قهرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.